A sannu sannu dai maza na karɓar sana'o'in da akasari aka san mata a kansu. A yau mun samu ganawa da wani matashi mai sana'ar waina fulawa. Ku biyo ni don jin tattaunawanmu da shi. Yaushe ka fara wannan sana'a taka?
Yanzu wannan sana'a ina cikin na wata 9 kenan insha Allah. Eh, ina cikin wata 9.
To, wannan sana'ar taka me ya ja hankalinka ka fara yi?
Gaskiya abin da ya ja hankali na akan wannan sana'ar abubuwa ne da dama. Ina nan gida Najeriya kafin in fita, kin san na dan fita wajen ƙasashe wajen huɗu haka zuwa biyar. To sai na ga ina gaba ɗaya yanda ake musguna mana, ake mana wulakanci, ake nuna mana wariyar launin fata mu 'yan gida ƙasa 'yan Najeriya kenan. To da na dawo dai na ce kai, gaskiya ina da burin in buɗe sana'a ta wata kaina. Sai na ga to duk da dai gaskiya na iya sana'o'i kala kala, amma kuma sai na kwammace in zaɓi sana'ar abinci da waina da sauransu, saboda gaskiya ina da burin a ce in buɗe foundation na wani kaina, a ce kullum ana fita da abincin sadaka ana rabawa. To sai na yi tunanin wace sana'a ce za ta iya taimaka min in yi wannan abin na irin rabon abinci kyauta sadaka da almajirai. Sai na ga ai ya kamata, duk da na iya sana'o'i kala kala, sai na ga ya kamata sana'ar abinci ne za ta iya kai ni duk wannan matsayin da nake so in kai. Amma alhamdulillah kuma na zo na fara. So da na zo na fara irin ana dafawa ana ba almajirai.
To wannan sana'ar taka kana yin ta a nan gurin kawai kake saidawa ko kuma kana siyarwa a wani wuraren?
Ina yi a nan gurin, sannan kuma sai yan online idan sun yi oda, kamar yadda nake yi a TikTok, nake sa bidiyoyi na ko a Facebook haka. In an yi oda, ni ma ina da masu kaiwa, ko ina kake a cikin faɗin Kano za a kai maka.
Wasu suna ganin kamar kai da kanka kake kaiwa ko kuma kai maka ake yi.
Wani lokacin ina kaiwa da kaina, wani lokacin kuma ina badawa a kai, saboda wani lokacin kin ga masu kai saƙon sai kai ta irin mutum ba zai ɗagan maka waya ba, ko kuma yana da aiki da yawa. To kowane lokacin idan na soya waina da yawa na ajiye, ana son oda haka kamar unguwan ta yi kusa da kusa, kawai sai in ɗauka in kai da kaina, saboda gaskiya fa bana jira, bana so ko cinikin oda ɗaya ya wuce ni.
Aƙalla kana yin na nawa daga baya da ka fara zuwa yanzu?
Gaskiya dai daga baya da na fara zuwa yanzu sai ce alhamdulillah, idan a lokacin da na fara da kwata kwata na fara, kin gane, lokacin kwatan ma ba ta karewa, amma yanzu alhamdulillah zan yi fulawa kwano 4, kwano 3, wani lokacin har kwano 5. Kin ga kuwa an samu ci gaba.
Sosai. To wani irin ƙalubale kake samu da wannan sana'a?
To ƙalubale dai ɗaya ne dai, ba zai wuce lokacin da ka fara ba. Gaskiya sai ka yi haƙuri, saboda wani yana ganin kamar kana sana'a ko kuma lokaci ɗaya ya ganka a duniya kana trending ko kuma kana ciniki kana wani waye, ba zai tuna baya wahalar da ka sha ba, ko kuma bokiti nawa ka zubar na kullu, ko kuma bokiti nawa ka zubar yayi kwante ya lalace, lokaci ya ƙure ba a siya ba, duk ba zai duba wannan ba.
To wani irin nasarori ka samu?
A nasara fa na samu sosai. Na ɗaya ma ga zuwan ki nan. Ai zuwan ki ma babban nasara ne a gare ni, tunda inda ban yi nasaran ba ba zan ganki ba fa.
Wani irin kira za ka yi da maza da ba su da sana'a don su tashi su kama nasu sana'a?
To gaskiya dai kiran da zan musu kira ɗaya ne. Wallahi tallahi ku buɗe ido, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Wallahi zama ba naku ba ne. Saboda yanzu gawa ma kuɗi take so bare mai rai. Kin gane?
Gaskiya.
Ba zancen girman kai wai ka ce wannan sana'ar mace ce ko kuma wannan sana'ar namiji ne, duk neman halak halak ne, babu wannan bambancin. Kawai kai da zuciyarka ɗaya kuma insha Allah Allah zai taimake ka. Amma kin ga zaman banza gaskiya ba namu ba ne ba.
To kun ji dai, me dalilin ki, me dalilin ka na kin kama sana'a? Mu tashi mu kama sana'a.